Mai kallo da saurare, kwanan baya mun ɗora maka labarin wani bawan Allah wanda mota ta bige a nan Dalan Bypass cikin garin Gusau, wanda ya yi karya kusan uku. Da ƙarshe dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya mai cikawa, wanda in baka manta mun baku labarin cewa direban bai tsaya ba ya tafiyan shi. To cikin iyawa Allah dai yanzu mun samu zanta, mun samu tahowa da direba a ofisinmu nan na Human Right, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, kuma mun samu zantawa da shi. Ga cikakken bayani daga bakin shi direba. A miya cikakken sunanka?
Abbas Musa.
Daga ina?
Daga Jega.
A kwanan baya an kawo koke a nan cewa wani ibtila'i ya faɗa ma kasancewar buge wani bawan Allah da mota wanda har ya kakare. Me gaskiya al'amarin?
Gaskiya al'amari haka ne ya faru.
Eh, sai ka ɗan mana cikakken bayani.
Abin da ya faru, Allah ya kaddara ina bayan bypass. Ya ɗauko 'yan tutukan buhuwa guda biyu. Akwai wani gurmu kusa gare shi, sai ya ce mai ya ɗauki guda ya tsallaka, sai ya ɗora biyu gaba ki ɗaya, sai ya lulluɓe fuskarsa. Bai ganin gaba, bai ganin baya. Ya to tsakiyar titi, mashin, ina da mashin baya, sai mashin sai ya kwaɓe mai ƙafa. Sai emtin buhu ɗin ne sai ya rige shi sauka, sai kai ne ya bugi emtin buhu guda, guda kuma sai ya hau. Ƙarshe dai nan ƙafa sai ta kare. Da ta kare sai ga mota ta zubar da tsakuwa, sai na jaye mota ta gefe. A taƙaice kenan sai aka taho ni jaye mota ta, mun ka tai mun ka aje mota mun ka dawo. An kiro mai ɗori. Daga nan ya nuna cewa ba matsala, abubuwan ga ba miki, amma dai an kare. Saboda hakan ga ya za a yi ƙarshen ta dai sai an ka nuna.
A to Lokacin da aka kai shi wajen mai ɗori, asibiti aka kai shi ko kuwa mai ɗorin gida ne?
Mai ɗorin gida ya je kai shi asibiti.
Amma tare da kai aka je asibitin?
Su sun ka ba mu umarnin ƙarfe 4 da minti 15.
Abin nufi lokacin da kai an ka je asibiti.
Abin da shi ya nuna da abokan da wakilan da aka wakilta, su sun ka nuna za su ɗauki ɗawainiya su tai asibiti da shi. Muna cikin wani yanayi, misali ƙarfe 4 da minti 20 mun tsallake Gusau. Mun ka je Gusau, mun ka je Kano, sai daga nan Allah ya kawo min ibtila'i kuma bayan wannan rashin lafiya ta buge ni, wanda ya min tsaye Allah ya gani ya shaida. Na tai asibitin Murtala kwana na 5. Ran Juma'a mun kai alƙawari in dawo, ina asibiti Asabar har Lahadi. Ban hito ba sai ran Talata. Ran Talata kuma Allah ya kaddara nan garin ga ana lema ruwa uba ƙwarai. Kuma tsakani da Allah.
A yi haƙuri mai direba, abin da ka so in tambaye ka, lokacin da abin ya faru da ka tafiyanka, ka taɓa kiran waya ko abun nan?
Abin da mun ka yi
ko kuma ka taɓa tura wani wanda ba mai ɗori ba ko kuma manaja ba cewa ya je ya duba ma tsohon nan ya lafiyar shi, ya samu sauƙi kuma da sauransu madadinka?
Kaga manaja, tsakanin Allah ban san shi in ba ran nan ba. Na ɗaya kenan. Mai ɗori wallahi ban san shi ba. Amma tun daga nan na anshi lambar wayarsa.
Ciwa.
Shi mai ɗori ya ce mini ya je an ɗora mutumin ga an ƙare. Sannan kuma bayan an ɗora shi, abinda mun ka ba su a kuɗin ɗori an bayi, suna buƙatar kuɗi na abinci, ya ba su 5,000. Ya dawo kuma daga baya mu abu wanda a wakilin wanda ya min sai Allah ya taimake ni, shi kuma sai ya tuwo iske ni amai. Ya koma cewa ya to da hushi akan ban tabanci wallahi gani kwanci ban da lahiya. Tsakanin da Allah. Kuma na ta asibitin Murtala ai mai allurori. Ƙarshen ta sai ya ce ya jinjina min ya hankura ga abin tsalara. Ya koma ɗaukar naira 10,000 ya ce ya tura ma mai ɗori.
Mai girma direba, mu ɗan dawo baya.
Mu dawo.
Lokacin da abin ya faru, misali a kaddarta a ce lokacin da ka buge shi ya mutu, za ka iya wucewa ka tafi ka ba tare da ka tsaya an kai ƙarshen komai da sauransu ba?
Bayan ya ba mu lamba, ni ya ba lamba waya tewa.
A ina kamar bai aka ji kamar bai dace a ce akwai wakilci cikin al'amari irin wanga ba, ba tare da ka tabbatar da komai ya zama normal ba.
Shi ya ni ce maka ya ba mu lambar wani bawan Allah wanda ya kama yan tubu. Shi an hakiro shi wannan mai wanda ya kare.
Ciwa.
Da ya ce bai da waya, bai da hanyar waya, an ka tambaye shi ya ce shi na wuraren Tsamiya, shi dan gudun hijira na waye, abubuwan da ya gaya mana. Sai ya daga nan sai an ka kiro wance ne, an ka zo an ka wakilta da shi da mai ɗori, sai sun ka tai asibiti.
Amma kai ka buƙaci su ba ka bari ka wuce?
A'a.
Ko su
Wallahi tallahi ko ƙaliban musu wannan matsala ba. Iyaka da umarni na.
To yanzu Kana da wata masaniya akan halin da shi bawan Allah yake ciki?
A ina sani tun da na san ya kare tsakanin da Allah. Kuma taho da ni shekaran jiya akan na zo akan in zo in ganin shi na.
A lokacin da ka taho, yaushe ka ce ka zo?
Ya kace kai?
Na ce ma yanzu wani ka san halin da yake ciki yanzu misali?
Halin da muke ciki, duk abin da yake ciki, shi mai ɗori shi na min bayani abin da muke ciki. Ya dai gaya min cewa an ɗora shi, sannan kuma bayan ɗora shi sai bayanin da ya min na biyu ya ce mini ga mutanen suna buƙatar kuɗin abinci ne. Abin da muka yi da shi kenan.
To yanzu wani hali yake ciki misali?
Halin da yake ciki ai shi na muka zo mu ƙara gani.
Muke yanzu shi ka zo ka ƙara ganin halin da yake ciki.
Eh.
To yanzu mai girma direba, me ye kiranka ko kuma nadamanka akan ire-iren wannan al'amari idan ya faru na rashin tsayawa a matsayin jarabawa ta same ka misali, duk saurin ka zuciya ko da a ce sun baka dama a ƙa'ida kana tsayawa ka tabbatar da abun nan ya zo ƙarshe, ko ba haka ba ne ba? Ko da sun baka dama kana cewa a'a.
To masha Allah, yanzu kai in tambaye ka, abin da na ce maka, wanda ya ɗauki, wanda ya ba mu lamba waya ta yan hakiro shi, ga he tsaye ga he komi, ya ce shi ya ɗan uwa ne wanda ya kai wa yan taimako, kuma shi ya amini ne garin ga.
Ci gaba.
Ka fahimta ko? A kai ne shi ya nuna mana cewa mu ci gaba da tunda dai ƙarfe 4:30 ta yi. Gwargwadon abin da ni sani kenan. Sannan mun ka je ni sauka, mai ɗori ya koma ya kira ya ce mun sauka lahiya, ce wallahi sai ƙarfe 1:30 muka sauka Kano. Ya ce to Ubangiji Allah ya sauƙance, amin. Ya ce ya je ya sa ai mai hoto, ai mai ɗori a taƙaice tun da na abubuwan da lisa wanda an ka ƙirga an ka bashi. Mun kai biyo bayan wannan magana kuma abin da ya biyo na biyo ce kuɗi nashi kaza za a bashi. Cikinsu kuma an ka samu wani kaso an ka bashi. Ka fahimta ko? Ni je Kano ya ce mini to cikin kuɗin nan da muka bashi ya ɗauki 5,000 ya ba masu jinya mara lafiya. Na ce to na gode, Ubangiji Allah ya ƙara taimakon ga aikinka. Daga nan kuma an kwana an ka yi ni ina amai, sai ya taho ya ce yana kira na ce gani na banda lahiya. Sai ya koma kira wancan bawan Allah. Shi ma wannan bawan Allah ya zo tar da ni banda lahiya ganga. Sai ya ce gashi koyo an kai magana adadin juma'a za ka komawa, kuma ga lalurar da Allah ya kawo maka. Ka fahimta ko? Sai ya ce mini shi ya je ya tausaya mini, bari ya ɗauki kuma 10,000 ya tura masu. Na dawo da asibitin Murtala a cikin adaidaita sahu.
Shi wa kenan?
Shi wanga bawan Allah da bayana wanda ya taimaka min, wanda ya kai wanda an kai min shi. Dan shi duk abin da annan shi ya taimaka min, wallahi ban san manaja ba, amma ina gani na gidan ma zan sha. Amma wallahi ba mu taɓa yin arba abu guda da shi ba. Amma dai ina gani na wurin nan tsakanin da Allah, amma ban san shi ba, bai san ni ba.
Mun gode.
Na gode.
A ranka ya daɗe, gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Master Janyau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyama, ga wannan direba wanda ya buge wani bawan Allah inda kuma bai tsaya ba ya tafiyan shi. Ƙarshe dai bawan Allah ya yi kariya kusan uku game da sun kai bayani tun farko, kuma daga ƙarshe da yanzu Allah ya ma bawan Allah cikawa. Da 'yan uwan suka kawo ƙorafi a nan, kuma cikin ikon Allah ga direban ya zo. To yanzu ranka ya daɗe, me ke tafiya, me za a sanar da masu bibiyan mu domin su san halin da ake ciki a kan shi yanzu?
Kamar yadda muka yi hira da wayar da aka kashe ma ɗan uwa kwanan baya, kuma muka gayyato manajan ya Rano ya zo tare da Mofol wanda yana wurin sadda abun ya faru, tare da mai ɗori, inda shi ɗan sanda da auren ya yi sakaci don zama na wurin a madadin kwamishinan 'yan sanda yake na jihar Zamfara. Lokacin da abu ya faru yana wurin, bai kamata ya bari direban nan ya tahiya ta ba, ko kuma ko da yana on duty wurin ya kamata ya kira 'yan sanda wanda yake suna da haƙƙi alhaki da wannan yankin, ya haɗa su da shi a je a kai wannan mutum asibiti. So sai kira mai ɗori ya haɗa su da shi, mai ɗori ya kai shi asibiti ba 'yan sanda ba. So shi kuma abokin manajan Rano ya tsaya ma wancan mutum, aka ce ya je ya sauke mutane Kano. Tun daga ran nan bai dawo ba sai ranar da mutanen suka zo suka yi koke gabanmu. Muka gayyato manajan Rano da wannan Mofol tare da mai ɗori, suka alƙawalanta muna cewa a rubuce za su kawo mana wannan mutum da ya buge wannan mutum ya tahiya tai. Kuma alhamdulillahi Muna godiya, yau ga ya sun kawo muna shi, kuma ya tabbatar muna da abun da ya faru ya faru, kuma bai ma da masaniya da wanda an ka buge ya rasu. Kaga shi ya nuna akwai rashin tunani da negligence da rashin kulawa. Kai da ka buge mutum, ga yan uwa ne sun ɗauke shi, ya zan baka da number kowa na shi, sai ka ce dabba. So ga shi ya zo da wani sakataren su na union, ga su mun hannunta ma 'yan sanda shi na Tudun Wada Police Station, wanda yake dama su suke alhakin kula da wannan yankin tun daga nan abun da ya kai haddan ba to lalan ne abun ya faru, su ne suke da alhaki da kula da wannan hanya din. Kuma insha Allahu tare da 'yan uwan wanda aka yi makisan duka mun hannunta ma 'yan sanda su yanzu. Muna godiya bisa ga haɗin kan da shi manajan ya ya bamu na alƙawalin da ya muna ya cika, kuma ya kawo muna mutumin da ake magana a kai, mu kuma muka yi abun da ya kamata. Kuma ina kira ga ainihin jami'an tsaro, sanadu an ka ce an yi accident kana kusa, ma'ana haɗari kenan, kana da uniform na sarki, to wurin fa matsayinka ya wuce na duk wanda a wurin, don kai kake da alhaki da wannan abun da kulawa wannan abun. Ko dai ka kira abokanka jami'an tsaro irin ka, ko kuma kai kai leading ɗin abun zuwa station da a kusa wata ke da alhaki da wurin, su kuma su yi leading zuwa asibiti. Kana kira na biyu ga su ainihin ma'aikatan asibiti, su guji ansar patient mara lahiyar da an ka ce an yi haɗari ko an buge ko kaza, saboda gudun haɗa cikin fitina ba tare da jami'an tsaro ba. Su kuma irin wa'anda masu ɗori da ke shishigi suna shiga aikin jami'an tsaro, su ce suna da wata alaƙa ta kusa tsakaninsu da ma'aikatan lafiya, yin haka ba daidai ba ne, don gudun kada wata rana a samu wani matsalar da wani abu ne ya faru a zo a ce an jingina shi gare su. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole a Kambari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.